Alhamdulillah jama'a, dalilin da yasa Jamhuriyar Musulunci bata kai hare-haren da tace za ta kai a Dimona, inda nukiliyar ƙasar mamaya yake ba, shine ta kawo misalai har kusan guda biyar wanda ya dakatar da ita wajen kai wannan harin, wato Dimona, inda ake tunanin cewa duk wasu makaman nukiliya na ƙasar mamaya kusan 70, ko kuma ce kusan 94 yana wannan gurin. Dalili na farko shine Jamhuriyar Musulunci ta ba da sanarwar cewa duk wanda yake kusa da wannan gurin ya tattara tsummo karan sai ya bar wannan gurin. Duk wani ɗan adam da yake eriyar wajen Dimona ɗin nan ya bar wannan gurin. Na magana ta biyu kuma shine su kansu dakarun Musulunci na Yemen su ma sun fito da sanarwar cewa duk wanda yake wannan gurin na wajen Dimona ɗin nan shi ma yi ƙoƙari ya tashi ya bar gurin, in ba haka ba za su kai wannan harin gun. Kwatsam kuma sai suka fitar da sanarwa cewa sun dakatar da kai hari kan wannan inda ake tunanin cewa nan ne inda nukiliyar ƙasar mamaya yake, kusan 90 da wani abu kenan. Dalili na farko shine Jamhuriyar Musulunci za ta iya dakar wajen. Idan ta daki wajen kuma za ta iya lalata shi kan shi nukiliyan gabaki ɗaya. Za ta iya lalata shi gabaki ɗaya, tashi daga aiki, duk da yana cikin ƙasa sosai, tsakaninsa da ƙasa akwai nisa. Amma dalili na farko shine ta dakata ne ba don komai ba saboda irin ƙasashen da suke zagaye da ƙasar mamaya. Ƙasa ta farko dai ita ce ƙasar Palestine, ƙasa ta biyu kuma ita ce ƙasar Masar, ƙasa ta uku ita ce ƙasar Jordan, ƙasa ta huɗu kuma ita ce ƙasar Lebanon, ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Syria, ƙasa ta shida ita ce ƙasar Iraki. Dalilin da ya hana cewa ba za a kai ba, duk da ta riga ta tabbatar da cewa ba wai tashin nukiliyan bane matsala, a'a, shi nukiliya yana da wasu guba a jikin shi, ko da ya fashe a ce bai tashi ba, wannan sinadarin na guba zai iya cutar da wa'annan ƙasashen namu na musulmi baki ɗaya, kuma zai iya lalata dukkan ƙasar noma da take wannan gurin, zai su iya kuma lalata dukkan bishiyar da take aiki a wannan gurin. Asali duk wani noma da ake a Masar, wanda ake yin shi a Jordan, wanda ake yin shi a Palestine, wanda ake yin shi a duk sauran ƙasashe, majority sun dogara da noma ne. To dalilin wannan gubar da za ta fito, ko da ma nukiliyan bai tashi ba, dan ta tabbatar da cewa za ta daki gurin ba tare da ya tashi ba, amma za ta lalata shi. Kuma ko ita kaɗai ta san da cewa ita kaɗai ta san irin makaman da za ta afka. Za ta daki inda yake ba zai tashi ba, amma za ta lalata shi. To idan ta lalata shi, me zai biyo baya? Shine wannan gubar da za ta fito na farko in ta lalata, kuma wannan gubar da mutane za su shaƙa, wanda ba wai iya Yahuda ne kaɗai za su shaƙa ba, yawanci duk wasu maƙota wanda suke al'ummar musulmi za su shaƙa. Idan kuma suka shaƙa za su iya rasa rayuwarsu. Idan kuma ba su rasa rayuwarsu ba, to za su zama ya haifar musu da cututtuka wanda har ƙarshen rayuwarsu ba za su warke ba. Dalilin da yasa kenan Jamhuriyar Musulunci ta dakatar da kai hari wannan gurin, kuma ƙasar Yemen ma ta dakatar da kai hari wannan gurin. Shi yasa har suka fito suka yi sanarwar cewa ba za su kai ba. To abin da mutane suke tambaya na shine, to me yasa ita ƙasar mamayan ba za ta harba nukiliyan ba tunda tana da shi, kuma ta tabbatar da cewa an kai ta ƙasa, an samu nasara a kanta? Wallahi jamhuriya a ƙasar mamaya da ta san za ta harba nukiliya a yanzu ya tashi ya je Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, ta samu nasara akan ƙasar Iran, wallahi za ta harba shi. Me yasa ba za ta harba ba? Saboda ta tabbatar da cewa ko ta fito da shi, kafin ma ya fita daga sararin samaniyar ƙasar mamaya, ita kuma Jamhuriyar Musulunci za ta tarwatsa shi. Idan ta tarwatsa shi kuma, su zai dawo ya yi wa ɓanna. Ba wai yaƙin bane, ba wai yaƙin nukiliyan ne bai zo ba, a yaƙin nukiliyan ya zo, musamman ita wannan mahaukaciyar ƙasar wanda duk wasu ƙasashen musulmi ta ajiye musu nukiliyan su. Duk wasu ƙasashen musulmi, in dai ƙasar musulmi ce, to ta ajiye musu nukiliyoyinsu wanda za ta yi amfani da su a lokacin da suka kawo mata tsaiko. Kwatsam kuma sai Allah ya kawo Jamhuriyar Musulunci wanda sun yi su gwada kutsa sararin samaniyarta. Idan suka samu nasarar kutsa sararin samaniyar ta fa, kar ku yi tunanin cewa wa'annan hatsabiban jiragen za su yi amfani da shi, a'a, iddaran nukiliyar za su jefa. To dalilin da yasa suka dakata, ba su samu nasarar kutsa sararin samaniyar ta ba, barantana su yi amfani da nukiliyan a ce dai yau babu Iran hankalinsu ya kwanta, ko da ko zai jawo yaƙin duniya na uku ne. Shi yasa. Amma da a yanzu wannan fafutukar, wannan ragargazar da ake wa ƙasar Yahudu, da a ce sun samu nasarar kutsa sararin samaniya ta, da yanzu wannan nukiliyoyin da suke Dimona, da wallahi tuni sun harba shi.
To na farko, shi kanshi yanzu nukiliyan ya zama hoto a wajensu, hoto ne. Dan da yana da amfani da ya musu amfani. Suna son fito da shi, kuma sun tabbatar da cewa idan sun fito da shi ba za su samu nasara ba. Maimakon su samu nasara, to kansu zai dawo. To shine dalili na farko da yasa bata kai wannan harin ba. Kuma da su sun yi niyyar ƙasar mamayar da jamhuriyar musulunci da ta niyyar lalatawa, ba dan ta duba gabar, ta duba yamma, ta duba kudu, ta tabbatar da cewa dalilin wasu zai shafi wasu ba, da tuni ta riga ta bata shi. Shi yasa a yanzu duk wasu abubuwanta, duk wasu abubuwa na soja da makamai na soja da bama-bamai, ƙananan bama-bamai na soja da tankoki da duk wani abin da suke amfani da shi a Lebanon da Gaza, jamhuriyar musulunci ba wanda ba ta bi tana batawa. Don yanzu idan kuga sun kai hari a Gaza ko kuma a wani gurin, ko kuma harin da suke ƙoƙari su kai wa jamhuriyar musulunci, ba fa daga ƙasar Yahudu ya tashi ba, a'a, da dai wannan makotan nasu inda suka ajiye base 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 ɗinsu domin ƙasar Iran suka ajiye shi, to ta wannan gurin suke kaiwa, ta wannan gurin suke kaiwa 'yan Gaza, ta wannan gurin suke kaiwa. Amma in dai a ƙasar Yahudu ne, babu wani gurin da ya rage wanda za, babu wani makamin da ya rage wanda za su yi amfani da shi, sai dai wanda suka fita da shi. To wannan shine, a ci gaba da addu'a, Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Allah ne iko, an kai miki kin tare, kin kawo kuma kin samu nasara, wa iyazu billahi. Sai ƙasa ta jamhuriyar musulunci, a hare-haren da ta kai jiya da daddare, ta ƙara duka, ta ƙara da kakkaka, ta ƙara shiga guraren da ba su taɓa tunanin ma ta san da su a tattare da su ba. A hare-haren da ta kai jiya a Tel Aviv, ta daki guraren da su a tunanin su ma ba su taɓa tunanin cewa wai jamhuriyar musulunci tana da bayanan sirri a wannan gurin ba. Ba su taɓa tunanin hakan ba. A hare-haren da ta kai a Haifa, wanda a yanzu haka wuta tana nan tana ta ci a gurare muhimmai, shi ma kansu sun tabbatar da cewa ba su da tunanin cewa ta yaya ta san wannan gurin, saboda gurare ne waɗanda sunansu bai fito ba a ƙasar, amma kuma gurare ne muhimmai. Idan na ce sunansu bai fito ba, ka san za ka iya yin guri ka rubuta mai guri, ka ce wannan guri gurin abu kaza ne, asali kuma wataƙila ba a wannan gurin abin yake ba. Za ka iya zuwa kuma ka buɗe wani guri, ka zuba wani guri, ka sa masa wasu abubuwa a gurin, kuma ka ƙi buɗe, ka ƙi rubuta suna. Za ka iya amfani da wani gu daban da kuma gurin da kake ajiya daban. To yanzu fa ƙasar mamaya halin da take ciki kenan. Duk guraren da ta san cewa guri ne masu muhimmai wanda duniya ta san da shi, wanda kuma kowa ya san abin da ake a wannan gurin, to fa jamhuriyar musulmi a ƙasar mamaya tana nan tana ta kwashe abubuwa a wannan gurin, tana kai su local guri wanda ba ma san me ake ajiyewa a wannan gurin ba. To abin da ya ba a ƙasar mamaya mamaki shine duk guraren da aka tabbatar da cewa su a wajen su guri ne mai muhimmanci wanda sai ɗan ƙasa kuma sai wanda yake cikin gwamnatin ƙasa ya san da wannan gurin, ko kuma wanda yake aiki a wannan gurin. Sai ga jamhuriyar musulunci jiya irin dukan da ta yi musu, duk da missile ne wanda ba su wuce guda bakwai ko kuma guda shida wanda ta tura ba a Tel Aviv, kuma ta ƙara tura guda shida ko guda bakwai shi ma a Haifa. Duk da missile ne ba wasu masu yawa ba, amma fa ta daki gurin da sai da su kansu suka fara tunanin cewa to fa jamhuriyar musulunci ta bar su ne kawai suna rayuwa ba tare ta kai musu hari ba, dan da ta yi niyyar kai musu hari za ta kai musu, musamman yanayin yadda take tsallake guri ta daki guri. Ana tunanin inda suke tunanin cewa nan za ta kai, kuma sai ta kawo hari inda ma su kansu wasu 'yan ƙasan ma ba san cewa wannan gurin wani abu ne mai mahimmanci a wannan gurin ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Jama'a, da Allah ku duba ku gani wannan abin da kuke gani fa, ƙasar mamaya ce take harba makamin jamhuriyar musulunci ɗaya ne, wato Fatatu, wanda ta aiko shi fa. Wannan Iron Dome ɗin da Arrow ɗinta ne take harba maka, ta harba makami 12 domin ya kare wannan Fatatu ɗin fa. Amma duk da haka wannan Fatatu ɗin sai da ya sauka gun da aka aiko shi. Guda 12 ta aika fa, wanda kowane ɗaya idan ka ji kuɗinsa sai ka yi mamaki, ya fi ƙarfin kuɗin Fatatu ɗin. Amma duk da haka lokacin da ya doso wannan gurin da aka aiko shi ɗin nan fa, nan take wannan Iron Dome ɗin nasu ya dinga harba makami dan shi shi ɗaya kawai. Amma duk da haka sai da ya zo ya sauka inda ake so ya sauka a Tel Aviv. Jiya an musu ɓanna fa ta fitar hankali, saboda a yanzu haka ana nan ana ta ganin ɓannar, kuma ana ta zaƙulo irin ɓannar da jamhuriyar musulunci ta yi musu. Jiya fa ta yi musu ɓanna fiye da yadda kuke tunani, musamman a Haifa da kuma ita kanta Tel Aviv ɗin. Kuna kallo irin ɓannar da ta yi musu. To babban abin da zai baka mamaki, wannan wani irin guri ne wanda aka zagaye shi da Iron Dome?
Wanda kuma Jamhuriyar Musulunci ta samu labarin wannan gurin kuma ta aika makaminta. Bayan ta aika makaminta, wannan Iron Dome ɗin haka suka dinga fitar makamai, suka dinga fitar makamai domin kare wannan, domin su yi accepting ɗin wannan makamin na Jamhuriyar Musulunci. Amma duk da irin harba wanda suka yi, sai da ya zo ya sauka kuma ya yi ɓanna inda ake so a yi ɓanna. Allahu akbar jama'a, a ci gaba da addu'a ana.
Wato jama'a, jiya ƙasar mamaya ta yi amfani da 'yan leƙen asiri wayanda suke zaune a ƙasar Iran kenan, wanda muka gaya muku cewa dai yanzu Jamhuriyar Musulunci ba abin da yake damunta irin yanda ake samun 'yan leƙen asiri wanda suke kai hare-hare ta drone drone da kuma bindigu da kuma makamai dan dai a samu dai nasara akan Jamhuriyar Musulunci. To jiya sun kai hari a wani babban birni wanda ake ce mai Kum, sun kai hari gida wata ma'aikata wanda ana tunanin cewa ƙasar Isra'ila ta yi 'yan leƙen asirin ƙasar Yahudu, wato na Kum ɗin nan, sun yi assassinating ɗin wani gwamna ko kuma tsohon gwamna ne dai wanda aka samu nasarar shahadantar da shi, da kuma lokacin da suka kai masa hari a gidansa, wanda ana tunanin cewa an shahadantar da shi. Amma cikin ikon Allah dai Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar kama sama da mutum 20 wayanda suka aiwatar da wannan aikin. Kuma a yanzu haka ta baza matakan tsaro a cikin wannan birni na Kum. Ana nan ana ta zakulo gidaje da kuma wayanda suke da hannu akan wannan assassinating din da kuma gurare da suke da niyyar kai hari a wannan garin. Saboda yanzu ya kamata mu taimakawa da Jamhuriyar Musulunci da addu'a, saboda yanzu ba wai damuwarta a kawo mata hari ta cikin gida ba, ta waje ba. In dai harin waje ne, to Jamhuriyar Musulunci bi iznillahi mun tabbatar da cewa za ta yi accepting din kowane irin har-hare da za su kawo, kowane irin jirage da za su haɗa, kowane missile. Yanzu babban matsalar ta ita ce dai wannan munafukan da suke ƙoƙarin su ga sun durƙusar da ita, wanda take aiki babu dare babu rana, wanda a yau ɗin nan ma sun kai hari a wannan gari na Kum, wanda kuma tana nan tana ci gaba da kama su. Da kuma yanzu in garuruwan da suka kai wa hari suka sa a gaba shine Kum ɗin nan da kuma Isfahan, wanda mafi akasarin su ma za a iya cewa Yahudawa ne, amma mazauna ƙasar Iran, mazauna wanda suke da takardar ƙasa, suke da komai, kuma aka yarda da su, ko kuma ce mazauna ƙasar Iran tun fil azan. To an fara samun wasu daga cikinsu sun fara fitowa da Yahudancinsu, wanda da su ne suke zanga-zanga akan cewa ƙasar Iran ta ma kaiwa ƙasar Isra'ila hari lokacin faɗan Falastin na farko. To yanzu sun fara juyewa, sun fara fitowa a Yahudawansu, kuma suna taya Yahudawa ‘yan uwansu yaƙi na cikin gida. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta sa musu ido kuma tana nan tana ci gaba da kama su. Saboda haka a ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya tsare ta, Allah kuma ya tona asirin wa'annan gurɓatattun 'yan ƙasan wanda suke so a durƙufar da Jamhuriyar Musulunci. Allah tona asirinsu ya sa a gansu kuma.
To alhamdulillah jama'a, mutane da yawa suna bi na ta DM akan cewa jiya da daddare irin hare-haren da aka samu aka kai a Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, wai an samu nasarar afka sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, har an samu nasarar shiga Isfahan da dai sauran garuruwa. Kuma jaridu na Yahudawa da na Turawa sun wallafo cewa an samu population mai ƙarfi a cikin Iran. Ina so ku gane jama'a, duk wani ƙare-ƙare, har yanzu maganar nake muku wannan, tun wannan harin da aka kai ran Juma'a kenan, yau kwana 8, wanda har yanzu babu jirgi ɗaya da ya keta sararin samaniya wanda ya shiga sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci tun lokacin da suka canza kayan aikinsu. Duk hare-haren da suke kaiwa suna kaiwa da ƙarfinsu. Kai kana ganin harin da ake kaiwa da irin jiragen da ake saukewa, ka san da cewa American ta shiga yaƙin nan, amma bata fito ta bayyana officially ba ne ta riga ta shiga, amma ta riga ta shiga. Ɗazun nan sun ƙara haɗa jirage bayan irin wanda kullum suke haɗawa da missile missile suke tarawa akan su afka, dan dai su samu nasarar shiga sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, su mata dukan kawo wuƙa, su mata dukan sai dai wata ba ita ba, wanda Allah yake ƙara kare ta. Ko a ɗazu-ɗazun nan an samu mugayen hare-hare a Isfahan, wanda an samu an ji ƙararraki kuma an ga tashin wuta a wasu ɓangarori a Isfahan kenan. Na farko abin da zan gaya muku kenan, irin iya kariya na Jamhuriyar Musulunci da yake kakkaɓar da jiragen ƙasar American da kayayyakin yaƙi. Ko a ɗazu ta kakkaɓo F-35, wato F-35 ba F-35 jirgin su fighter F-35, wanda ɗazu ma ta kakkaɓo kusan guda uku zuwa guda huɗu, wanda suka fito suka tabbatar da cewa hari ne suka kai. Yanayin yadda ta harbo jirgin da irin ƙaran shi da irin ƙare-ƙaren da ake ji, ba wai ƙara bane na saukan makamai, a ƙara ne yadda sararin samaniyar jamhuriyar, yadda iya kariyar sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci yake doko makamansu.
Yake bige makamansu. To a cikin bigewan da yake yi, akwai waɗanda fankunan makaman suna faɗawa a wasu ƙauyuka, wani lokaci ma har a cikin Isfahan ɗin. Kuma mutane ku gane cewa a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci aiki biyu take yi bayan kare sararin samaniyanta, ko kuma ce aiki uku bayan kare sararin samaniyanta da take yi, da wa'annan azzaluman suke buri, suke ƙaunar cewa su ga sun fasa koya ne sun kai mata hari. Ita kuma idan ta kai musu hari tana samun nasara, wanda ba su samu ba. A yanzu haka Isfahan wani babban state ne a cikin Jamhuriyar Musulunci wanda majoritin su Yahudawa ne, wanda ake ɗaukan su da Yahudawan amana ne, amma a cikin 'yan kwana biyun nan abubuwan sun canja. A yanzu haka ba inda Jamhuriyar Musulunci take samun matsala kamar Isfahan. A yanzu haka in kaga tashin bom na cikin gida ne, in kaga ƙunar bakin wake na cikin gida ne, in kaga an tashi drone ya je wani guri ya kai hari a Isfahan, na cikin gida ne. To yanzu haka Yahudawan da suke cikin Isfahan ma sun fito a Yahudawansu, inda Jamhuriyar Musulunci take ta ƙoƙarin gano irin tuggun da kuma irin sharrin da suke yi mata da kuma irin kamo su da suke yi. Don a yanzu haka Yahudawan da suke cikin Isfahan sun fito gadan-gadan, munafukai daga cikinsu suna so da koya ne su kawo taskon da koda ba a samu kai hari cikin Tehran da sauran garuruwansu ba, ya zamto a ce jiragen yaƙi sun samu nasarar shiga Isfahan, wato sun lalata Isfahan, dan dai a nuna wa duniya cewa ga makaman ƙasar Yahudu, ko kuma ce ga makaman haɗin gwiwar ƙasar Yahudu da kuma munafukan ƙasashen Larabawa, wanda da ɗaurin gindin ƙasar Amerikan yau yana shiga cikin Isfahan. Shi yasa yanzu ga baki ɗaya tashin hankalin ya dawo Isfahan. Na farko, duk irin jiragen da ƙasashen Turai suke tayarwa na ta taimakawa ƙasar Yahudu, a yanzu ba Tehran suke hara ba, Isfahan suke hara. Na biyu kuma, duk wani ƙunar baƙin wake da kuke gani da kai harin drone da kai hari dai na cikin gida, a Isfahan ne. Saboda a yanzu haka aiki kusan guda uku Jamhuriyar Musulunci take yi: da kare cikin gida, da kama wa'annan Yahudawan da suka fito gadan-gadan suna taimaka 'yan uwansu na ƙoƙarin dai sun kai Iran ƙasa, da kuma kare sararin samaniyar ƙasar Iran, da kuma harba missile missile ɗinta kuma yana shiga inda ake so ya shiga. Saboda haka duk wani abin da za su fito su faɗa a midiya su ce an samu tashin bama-bamai, an samu ƙara kaza, an kai hari kaza, duka ƙarya ne. Jamhuriyar Musulunci ce take ta ƙoƙarin kare makamanta. Duk ƙaran da za ku ji, wani lokaci makami da makami ne ya haɗu. Idan ya yi ƙara, fankonsa zai sauka a kan gidaje. Idan ya sauka kan gidaje, to wannan ƙaran da suka ji ko kuma wannan ɗan burbushin wutan da ya faɗo kan gidaje kafin a zo a kashe, kawai su fito midiya su ce ai mun samu nasara, mun kawai Iran hari, kuma wallahi ƙarya ne. Dan a yau ɗin nan ma ta zubar mata da jiragenta ba adadinta. Jama'a, da kun san irin fuskantar matsalar da Jamhuriyar Musulunci take fama da shi na kai mata hare-hare, na rantsa da girman Allah da bacci ma ba za mu iya yi ba. Da duk wannan murnar da muke yi, wallahi da ba za mu yi shi ba, saboda hari ne suke kai mata na ko in mutu. American ta shiga faɗan nan gadan-gadan, jiragenta da makamanta take badawa iya bil haƙƙi da gaskiya, kadda ƙasar Iran ta sa su a kunya, kuma ƙasar Iran ta sa su a kunya. So suke koda ta yaya ne su samu hanyar da za su ɗan ɓula a ce dai yau sun samu nasarar da ƙasar Iran take samu a ƙasar Yahudu, abin ya gagara. Hare-hare suke kai mata babu dare babu rana ba yamma, da na cikin gidan da na wajen, amma cikin ikon Allah, a bisa addu'o'in da muke yi, Jamhuriyar Musulunci tana karewa kuma tana kaiwa. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci fa idan ta ce ta kai hari, to fa wannan harin sai ya kai, kuma ba abin da zai tare shi. Saboda haka mu sa ta addu'a, mu ci gaba da yi mata addu'a. A yanzu haka je da daddare ta kakkaɓa mata jirage da yawa, kuma da missile missile, kuma ita kuma ana tana nan tana kare cikin gida, kuma tana kai mata hare-hare, kuma hare-haren yana shiga yanda ake so. Wannan shine, a ci gaba da addu'a.